Wannan shine Chinaza Philip, ƙasaitaccen ɗan iskan mai garkuwa da mutane wanda aka ci nasarar kamawa a Abuja jiya jiyan. Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da wannan mutumin ya sace kuma ya azabtar. Jiya jiyan nan a peji na mutane biyu suke magana da cewa an sace musu 'yan uwansu. Kun gani ce na farko "My sister was kid", na biyu kuma "My brother was kid". To ga da labarin ya kasance, labarin ya zo wa 'yan sanda da zafi zafi da cewa an sace wasu mutane a Abuja kuma an nufi hanyar Kaduna su a wata mota mai lamba kaza kaza. Nan take 'yan sanda suka yi waya suka sa a tare hanya da inda aka ga mota kaza a tsaye da ta. Kun ga motar da lambar, an tare ta. To su su ne a cikin mota, akwai Chinaza, Chidibere da wanda aka sace, sai kuma ya ce ogansu mai suna Awwa. To ba ci an yi harbe harbe, su ukun sai suka su biyun sai suka tsira, sai aka kama shi, sannan aka ci nasarar kwato wannan mutumin da suka sace. Sannan a cikin abubuwan da aka kwato akwai bindigogi da kuma sauran makamai. Yanzu labarin da ke tsakana su ma FAAN, Federal Airport Authority na Najeriya, na shirin barin Abuja su koma Lagos da headquarter ɗinsu. To dalilin su na mai da shi Lagos shine wai da asalin headquarter ɗin tana cikin Lagos. Da Hadi Sirika ya zo a 2020 sai da shi Abuja. To shine shi Festus Keyamo ya ɗauke shi sai zai mai da shi Lagos. Babban matsala shine ko da sun koma Lagos ɗin, akwai aikin da za su yi, dole sai sun zo Abuja za su yi shi. Wani dole sai wannan management ɗin ta biya su wani alawa. To ba Bola Ahmed Tinubu ga duk wani mai mukami a Najeriya, mu fa a halin yanzu har ta kai matsayin da ba ma wai magana muke ma ta fa amana aiki ba, so muke kawai a fara kawo mana ƙarshen matsalar rashin tsaro a Najeriya. Domin matsalar rashin tsaron nan tana mayar da yankin mu baya sosai. Sannan bugu da ƙari, mu a cikin ƙasar mu hankalin mu ba a kwance ke ba. A lokacin ba Buhari ma ban yi shiru ba akan matsalar rashin tsaro, kuma a wannan karin ma ba za mu yi shiru ba sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Allah ya samu dace.
Rundunar 'yan sandan Abuja da ke babban birnin Najeriya ta tabbatar da kama Chinaza Philip, wani gawurtaccen mai garkuwa da mutane a Kaduna. Cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan birnin tarayyar ta wallafa a shafinta na X, ta ce 'yan sandan jihar Kaduna ne suka kama mai garkuwa da mutanen. Sanarwar ta ce tuni aka miƙa shi hannun rundunar 'yan sandan Abuja a ranar Juma'a domin ci gaba da gudanar da bincike. A ranar Alhamis 18 ga watan Janairu ne 'yan sandan jihar suka kama ɗan fashin a daidai lokacin da shi da sauran abokan sana'arsa suke hanyar zuwa Kano daga Abuja, lokacin da suka yi garkuwa da wani mutum a Abuja suka kuma tafi da shi a motarsa. Rundunar ta ce ta kuma gano wasu makamai da wayar hannu da kuma motar mutumin da suka yi garkuwa da shi ɗin. Mu dai muna fatan Ubangiji Allah ka samar da tsaro, ka wanzar da zaman lafiya a ƙasarmu, ka kawo mana shugabanni adalai na gari. Ubangiji Allah ka kare mu, ka tsare mu, ka rufa mana asiri. Amin summa amin.